Ba lahi ba ne yin wannan awo, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya nemi wani daga cikin sahabbai, hadisi Abu Hurairah, ya ce tazawwaja rajulun min al-amsar imra'atan, ko kuma tazawwaja rajulun imra'atan min al-ansar. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنظرت إليها؟ قال: لا. قال: اذهب فانظر إليها. Yace wannan mutum ya auri wata musulma daga cikin al-ansar. Sai manzo da ce mashi: kai dibi zuwa gare ta? Yace a. Yace: ka je kai dibi zuwa gare ta. Me yasa ce dibi? Yace saboda suna da kamar wani aji ko hakiya cikin ijiya, wanda wannan lamari ba dole ɗauka ta akai ba, kawai lamari ne na ya kasance dai ka aure mace lafiyayya. To kun balle wannan wanda ya tabbata cewa yana kasancewa da haɗari akan wasu daga cikin ɗaya da za a haifu. Wato abin da ke so in ce a niyya ba laifi ba ne, domin wannan hadisi asasi ne da irin waɗannan ababe. Shi na sa Imamu da yake cewa yin wannan dibi da awo gabanin a yi aure ya fi bisa gabanin an yi aure, domin in abun nan ba mai yiwuwa ba ne, wace shi gabanin a ƙulla ya sauƙi. Mun fice wannan ko? Sannan ku diba, akwai cirota a cikin fiƙihun musulunci ga dadde da suka sa a wace aure nan da nan. An lissafa guda bakwai, kuma wasu daga cikin su ba su kai haɗarin irin waɗanda ake so a gano ta hanyar genotype da ake yi ba. A taƙaice dai akwai dalilin wannan a cikin Ƙur'ani da Sunna. To amma shin dole ne? A'a. Dalili kuma saboda idan ka dibi proportion a cikin maza nawa da mata nawa za a samu rashin compatibility har a ce an haihu ɗaya masu wannan. In ka diba irin ɗaya da aka gudu a haihu irin masu sikila da sauransu, guda nawa ne a cikin 1000? Duk haihuwa 1000 su waɗannan ƙwara nawa ake samu? Ina ba da mace wannan. To abu ya kasance garari ne ɗan kaɗan ne, shari'a tana iya ƙetare shi. Kamar misali ana iya faɗuwa cikin kasuwanci, amma wannan bai sa ya haramta, ko a ce kasada ce kamar caca, bai yiwu haka saboda garari ne ɗan kaɗan. Abin da ke so in ce a nan ne, idan an kai wannan awo shari'a ce, amma ga ka ce mana in ba a yi shi ba aure ya haramta, baka da hujja wannan. Kamar yadda an kai naku har an kai ka ba a yi ba, in kuma an yi gwada mana takardar. Ina takardar? Mun fice ko? To saboda abin da ke so ku gano a nan ne, bambanci tsakanin ya halasta da dole ne, ba sharaɗin aure ba ne. Idan wani abu ya bayyana bayan an yi aure, wannan daban. Amma yanzu a zo a raba masoya wai saboda guda ya ƙi yadda a yi wannan awo, to bai halasta wannan, in dai duk wannan kawai. Mun bace nan ko? A majalisar malamai ta jihar Zamfara akwai wannan qadiyya, har yanzu ba mu yanke hukuncin cewa dole ba ne, amma dai mun yarda shari'a ne. Kwarai gaske. Ni a ciyaman ɗin kwamitin binciken ilimi da ba da fatawa na majalisar malamai a jihar Zamfara, wannan shine abin da muke akai ne. Ba a ce dole ba ne, amma dai shari'a ce. Amma a ce a raba aure don kawai haka nan wai ai ba su yi awo ba, ko a ce an fasa sai an yi awo, a'a, ba dole ba ne.